الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 7 ga hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 9 2022 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shi da zai zama darasi na 44 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 271 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 56, faɗin Allah ta'ala: فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
وأما الذين آمنوا.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Allah ta'ala ya ce: فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. Wannan sakamako ne akan waɗanda suka kafircewa Annabi Isa da kuma waɗanda suka yi imani da shi. Allah subhanahu wata'ala bayan ya ambata mana a baya cewa ya gaya wa Annabi Musa a lokacin da yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya tunatar da al'ummarsa, ka tunatar da al'ummar ka, idh qala Allah ya Isa, a yayin da Allah ya ce ya kai Isa, inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne ta hanyar bacci, wa rafi'uka ilayya, ko mai ɗaukaka ka ne zuwa gare ni, wa mutahhiruka min allazina kafaru, kuma ni mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafirta, wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, ko mai sanya waɗanda suka bi ka ne su zamo sama da wanda suka kafirce maka har ya zuwa tashin alkiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni makomarku take baki ɗaya. Fa ahkumu bainakum, sai in yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuka kasance a cikinsa kuna sassaɓawa. To sai ce fa ammal ladhina kafaru, wannan fa'un din atifa ce, wato atifa ce alama sabaqa, wannan atfu tafriqin ne, suna ce da shi atfu tafriqin, ai annama ba'daha far'un amma qablaha, ma'ana abin da zai biyo bayan wannan fa'un din reshe ne na abin da ya gabata, reshe ne na abin da ya gabaci wannan fa'un din. Ma'ana wannan hukuncin zai kasance kamar haka: fa ammal ladhina kafaru fa u'adhibuhum, zuwa ƙarshe. Amma waɗanda suka kafirta to zan yi musu azaba. Amma ɗin nan a nan shartiya ce kuma tafsiliya ce, ta zo a matsayin shartiya kuma tafsiliya, ma'ana tana fa'idantar da tafsili. Tafsili ce na abin da aka dunkule a cikin faɗin Allah ta'ala: fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun summa ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni makomarku yake, Fa ahkumu bainakum, sai in yi hukunci a tsakaninku, fima kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuka kasance a cikin sa kuna sassaɓawa. To wannan a dunkule aka faɗa, Allah ya faɗa a dunkule zai yi hukunci a tsakaninsu. To yaya hukuncin zai kasance? To ga tafsili. Fa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, kaga yayi kama da faɗin Allah ta'ala, inna sa'yakum la shatta, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Allah ya ce lallai aikinku la shatta, yana da bambanci, aikinku daban-daban ne, aikin wani ya fi na wani ta ɓangaren yawan aiki da ƙoƙari da ikhlasi da sauransu. Don haka dukkan wanda ya bayar, ya kiyaye dokokin Allah, ya gaskata mai kyau, wato wadda take mafi kyau, wa saddaqa bil husna, to fa sanuyassiruhu lil yusra, da sannan za mu sauke masa har ya kai ga sauƙi. Wato amma man bakhila wastaghna, amma wanda yayi rowa yake ganin ya wadatu, wa kadhaba bil husna, ya ƙaryata kalmar nan mafi kyau, to fa sanuyassiruhu lil usra, da sannan za mu sauƙaƙe shi har ya kai ga tsanani. To kaga nan tafsili ne, to irin sa ne a nan Allah ya ce fa ammal ladhina kafaru, sannan ya ce wa ammal ladhina amanu, a wannan aya ta wannan ayoyi na cikin suratu Ali Imran. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fa ammal ladhina kafaru fa u'adhibuhum, amma waɗanda suka kafirta zan musu azaba. Wanda suka kafirta dawa, wanda suka kafirta da Allah, suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzan Allah, musamman da yake ana magana ne da mutanen Annabi Isa, waɗanda suka kafirce wa Annabi Isa, suka ƙaryata shi, suka danganta masa wato abin da yake, suka danganta shi zuwa ga abin da yake mafi muni, suka siffata shi da abubuwa marasa kyau, suka kafirce ma abin da ya zo da shi. To waɗannan waɗanda suka kafirta, to Allah ya ce zai musu azaba. Kafirci a lugar Larabci, kamar da muka saba faɗa a baya, shine as-sitru. Al-kufru shine as-sitru, sitircewa, a sitirce abu, a lulluɓe shi, a ɓoye shi. Shi yasa wato kwanso da yake zuwa ya lulluɓe ɗan ice, ko kuma kwanso da yake lulluɓe ɗan dabino ko ɗan ice ya rufe shi, ake ce masa alkufarra. Ma'ana abin da yake lulluɓe ɗan ice sai ka buɗe, kamar masara, sai ka buɗe sannan ka ga wato ƙwayar a ciki. Ma'ana wanda wato abin da yake lulluɓe wani abu ya suturce shi a daina ganinsa, shi ake ce ma'ana, shine ma'anan alkufur. To Allah ya ce allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, ma'anansa waɗanda suka suturce abin da Allah ya musu na ni'ima. Allah ya musu ni'imomi iri-iri, amma suka suturce wannan ni'imar, suka ɓoye ta. Allah ya musu ni'ima ta hankali, ya yi musu ni'ima ta dukiya, ya yi musu ni'ima ta lafiya da sauran ni'imomi iri-iri. Amma wannan tasiri ko kuma tasirin wannan ni'imar bai bayyana a tare da su ba. Domin tasirin ni'imar hankali shine a ga mutum yana aikata abin da zai amfane shi, yana gujewa abin da zai cutar da shi. Amfanin hankali, hankalinka ya amfane ka, mutum ya riƙa aikata abin da zai amfane shi, sannan ya riƙa barin abin da zai cutar da shi. Shi yasa ma ake kiran al'aqlu da suna alhijru, ake ce masa hijran. Me yasa? Saboda yana sitirce mai shi daga abin da zai cutar da shi. Shi yasa ake ce masa hijr, saboda yana wato yana sha makance, yana ƙauratar da wato ma'abucinsa, shi mai hankali, daga abin da zai cutar da shi. In kana da hankali, da kaga abin da zai cutar da kai, to zaka kauce masa. To amma waɗanda suka kafirta sai suka suturce wannan ni'ima na abin da hankali yake hukuntawa, wanda shine tasarrufi mai kyau. Tasarrufi mai kyau shine idan Allah ya baka hankali, ka yi amfani da shi domin yin imani da Allah, ka yi imani da Allah. Domin in dai har kana da hankali, to zaka gane cewa Allah ya cancanta a yi imani da shi, a yi masa da'a, a yi masa biyayya, a guji abin da ya hana. In mutum yana da hankali zai fahimci wannan, sannan zai fahimci cewa imani da manzon Allah shine abin da ya fi dacewa, shine abin da hankali, lafiyayyen hankali yake hukuntawa. To amma kafircewa wannan ni'imar, ƙin yin amfani da hankali domin fahimtar wannan, shi ake cewa kafirci. Shi yasa ake kiransu kuffara.
Ay satirina lima an'ama Allahu bihi alaihim, waɗanda suka sitirce abin da Allah ya musu na ni'ima, ni'ima ta hankali, hankalin da yake hukunta imani da Allah da manzansa. Duk lafiyayyen hankali to yana kai mutum zuwa ga yin imani da Allah da manzansa. To amma da Allah ya musu wannan ni'ima ta hankali sai suka kafirce, da Allah ya musu ni'ima ta dukiya suka kafirce, da Allah ya musu ni'ima ta lafiya sai suka sitirce wannan ni'imar, maimakon su yi wa Allah godiya sai suka butulce masa. Shi yasa ya ce fa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum azaban shadida, to zan yi musu azaba, azaba mai tsanani. Lafazin al'azab da Larabci shine fi'lu ma bihi mashaqqa, aikata abin da yake akwai wahala, akwai tsanani a tattare da shi, ko kuma husulu ma bihi mashaqqa, mutum ya haɗu da abin da yake akwai tsanani tare da shi, shi ake cewa al'azab. Sawa'un ta dalilin zunubi ne da ya aikata, ko kuma a'a ba zunubi ya aikata ba, amma sai ya haɗu da wani abu da yake akwai wahala a ciki, ko ya aikata wani abin da yake akwai wahala a ciki, to wani ana kiransa al'azab, ana ce masa azaba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa inna safara qita'atun min al'azab, ya ce bulaguro wani yanki ne daga azaba. Kitabul Hajj, babun as-safaru qita'atun min al-azab, hadisi mai lamba 140804. Imam Muslim ya fitar da shi Kitabul Imara, babu safaru qita'atun min al-azab wa istihbabu ta'jil al-musafir, hadisi mai lamba 1927, hadisi na Bukhari da Muslim. Annabi ya ce kaga bulaguro wani yanki ne na azaba, domin mutum yana fuskantar wahalhalu, mashaqqa, wahalhalu iri-iri. Shi yasa aka ɗauke wa mutum ma wani ɓangare na ibada. Sallah aka ce ka raba biyu, sallah mai raka'a huɗu ka yi ta raka'a biyu, da sauran abubuwa na rangwame da aka yi, ka ajiye azumi in a lokacin azumi ne da sauransu, saboda akwai wahala a cikin abin da ya shafi bulaguro. Sannan annabi yake cewa innal mayyita yu'adhabu bi buka'i ahlihi alayh, matacce ana yi masa azaba ta dalilin kuka da iyalansa suke masa. Idan mutum ya mutu bai yi wa iyalansa wasiya ba, bai ce in na mutu kar ku yi min kuka ba, to idan ya mutu suka yi masa kuka, irin kuka na nuna raki, na dukan jiki da marin fuska, to ana yi wa mutum azaba da wannan kukan da iyalinsa suke masa. Hadisin Bukhari ya fitar da shi Kitabul Jana'iz, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'azzabu zuwa ƙarshe, hadisi mai lamba 1288. Muslim ya fitar da shi a Kitabul Jana'iz, babu almayyit yu'azzabu bi buka'i ahlihi alai, hadisi mai lamba 927. Dan haka kaga a nan annabi ce yu'azzabu, za a yi masa azaba bi buka'i ahlihi alai, yani anna azabu, wato anna hadha azabu mashaqqa, ma'ana wannan azaba da za a yi masa azaba ce ta me, ta tsanani, ma'ana zai shiga cikin hali na tsanani. Yana daga cikin azaba na mashaqqa shine azabul uquba, a yi wa mutum azaba na uquba sakamakon wani laifi da ya aikata a masa uquba, to shi ma wannan ana ce masa me, ana ce masa azab. Me yasa? Li'annahu shaqqun alal mu'aqab, domin abu ne da yake zama mai tsanani, mai wahala akan wanda ake wa uquba. To abin da ake nufi da al'azab a nan da Allah ya ce fa u'adhibuhum, abin da ake nufi da shi a nan azabu mashaqqa, azabu mashaqqatil uquba, za a yi musu azaba, azaba na wahala, wahalar uqubar, wato wahala ta uquba. Za a sa su cikin tsanani da kunci da uquba da wahala da azabar wuta da sauran nau'in azaba iri-iri da za a yi musu sakamakon kafircinsu. Allah ya ce fa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum, zan musu azaba, ya ce kuma azaban shadidan. Aka akkada azabar da masdari, aka ce azaban, kuma aka ƙara ƙarfafawa da shadidan, azaba mai tsanani. Ashadid ma'ana alqawiyyul azim, azaba mai ƙarfi mai girma. Kuma za a yi musu wannan azabar, Allah ya ce fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Kaga an ƙarfafa da abubuwa guda uku, an ƙarfafa da masdari fa u'adhibuhum azaban, sannan aka ƙara ƙarfafawa da shadidan, sannan aka ƙara da fi duniya wal akhirah. Malamai suka ce azabar da za a yi musu a duniya, azabar da za a yi musu a nan duniya shine abin da wato abin da za su samu a cikin zukatansu na kunci da damuwa da baƙin ciki da nadama. Wato zukatansu za su cika da kunci da damuwa da baƙin ciki da takaici da nadama. A wannan azaba ce, wannan azaba ce ba kankanuwa ba. Da sauran nau'ukan azaba da za a yi musu na azabtar da su a duniya, A tsakan wato a cakuɗa tsakaninsu, wato su riƙa azabtar da junansu su tsakankaninsu kafirai ɗin. Allah zai jefa saɓani tsakaninsu. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In suka juya baya daga barin abin da Allah ya aiko manzanni da shi, to za su kasance a cikin saɓani. To wannan saɓanin zai kai su ga su yi ta kashe junansu da sauran abubuwa irin wannan, su yi ta ƙiyayya da gaba. Wannan ita ma azaba ce. Sannan kuma za su fuskanci azaba a duniya ta hanyar abin da za su fuskanta na azabtarwa a hannun muminai, na kisa a filin yaƙi, da kama su a matsayin fursunonin yaƙi, da kuma karɓar jizya a hannunsu, da ribace dukiyoyinsu da zuri'ansu a matsayin ganima. Wannan duka azaba ce da za a yi musu sakamakon kafircinsu. Don haka azabarsu zai kasance bil alamil qalbi wal alamil badani, a sanya musu raɗaɗi a cikin zuciya ta hanyar sa musu takaici da baƙin ciki da nadama a duniya, da sa su jefa su cikin kunci, fa inna lahu ma'ishatan danka, su samu kansu a cikin rayuwa mai kunci. Sannan kuma wal alamul badani, a jefa su cikin wato azaba ta raɗaɗi, wato raɗaɗi irin na jiki, ta hanyar kisa da sara da suka da sauran abubuwa da za su fuskanta irin wannan a filin yaƙi. Shi yasa Allah ya ce fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya, zan yi musu azaba mai tsanani a duniya. Sannan ya ce wal akhirah, sannan kuma za a yi musu azaba a wato mai tsanani a lahira. Azaba da za a yi musu a lahira wannan a zahiri ne, azabar lahira wannan a bayyane yake. Za a yi musu azaba da azabar wuta, za a yi musu azaba da azabar wuta, azabar wutar jahannama da tafasasshen ruwan zafi da iskan zafi da sauran azabobi iri-iri wanda Allah ya ambata a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Haka su ba za su kuɓuta daga ɗaya daga cikin waɗannan azabobin guda biyu ba, ko dai ya kasance su haɗu da wannan azabar ko kuma su haɗu da wannan, wanda shine abin da ya fi zama galibi, su haɗu da azabobin guda biyu, duniya da azabar lahira. Ko dai ya kasance za su haɗu da azabar duniya kuma su haɗu da azabar lahira, ko kuma Allah ya ƙyale su a duniyar su fuskanci azaba ta lahira. Amma zahirin ayar abin da yake nunawa, azabar duka fuskance ta a gidan duniya da kuma gidan lahira. Ma'ana kamar ana nuna maka cewa kafiri ko da ka gan shi a cikin yalwa wanda yake ya kafirce wa Allah, ko da ka gan shi a cikin ni'ima, a cikin yalwa, a cikin jin daɗi, Allah ya ba shi kayan alatu, kayayyaki na more rayuwa, amma duk da haka rayuwarsa cikin kunci take. Shi yasa koyaushe zaka ga suna yawan kashe kansu, ko kuma mutum ya ce kawai ya sa hannu shi ba abin da yake so sai a kashe shi, a zartar masa da hukuncin kisa, ko mutum ya kashe kansa ko wani abu irin wannan. Dan azabar na ciki, na cikin zuci ake musu, kullum suna cike da takaici da nadama da bakin ciki sakamakon kafircinsu, ko da ko ka gansu a zahiri a cikin ni'ima. Daka azabar za a yi musu ita a duniya da lahira, a yi musu azaba ta duniya sannan su je lahira a yi musu azaba a lahira. A cikin wannan akwai tabbatar da sakamako ga kafirai, sakayya ga kafirai. Sakayyar da za a yi musu akan kafircinsu shine a azabtar da su. Sannan kuma akwai nuna cewa azaba a duniya, azabar da za a yi musu a duniya ba ta wadatarwa daga azabar da za a yi musu a lahira. Wannan in an danganta da kafirai kenan. Su kafirai azabar da za a yi musu a duniya ba ta wadatarwa daga azabar da za a yi musu a lahira. Za a yi musu azaba a duniya, a yi musu a lahira sakamakon kafircinsu. Saɓanin mutum idan musulmi ne, idan mutum musulmi ne ya aikata laifi aka yi masa azaba a duniya, to wannan azabar ta duniya tana zane masa kafara daga azabar lahira. In ka yi zina aka jefe ka ko aka yi mutum bulala, yana zane masa kafaran wannan zunubin. In mutum ya yi sata aka yanke masa hannu, yana zane masa kafara. Haka idan mutum ya aikata zunubi, to sai Allah ya saukar masa da wasu abubuwa na jarabobi iri-iri, ko cuta ko rashin lafiya ko wani abu irin wannan, wanda wannan zai zama kankara ga wannan zunubin nashi, ta yadda ba za a yi masa azabar wannan zunubin a lahira ba. Amma shi kafiri azabar duniya ba ta ɗauke masa azabar lahira, za a haɗa masa duka biyun ne, a azabtar da shi a duniya kuma a azabtar da shi a lahira, domin laifinsa ya kai a yi masa haka. Sannan akwai nuna sakamako yana daga jinsin aiki, jinsin aikin ka jinsin sakamakonka. Sun yi aiki na kafirci, shi yasa aka saka musu da irin abin da ya dace da su, wanda shine azaba a lahira. Sannan a cikin wannan akwai habaici ga kafiran Makka waɗanda suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙoƙarin azabtar da shi, Sakamakon girman kai da hasada suke cutar da manzo Allah da sahabbansa. To kamar ana musu hannunka mai sanda ne. Ku sani, duk wanda ya kafirce wa annabin da Allah ya aiko, to Allah zai masa azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Da kuma suka ci gaba da kangarewa, sun fuskanci wannan azabar. An yi musu azaba a duniya, a yaƙin Badar aka karkashe su, sannan kuma a lahira wanda ba su tuba daga cikinsu ba za su fuskanci azaba ta wuta, Allah ya kiyaye. Don haka Allah ya ce fi duniya wal akhirah, za a yi musu azaba a duniya da lahira. Lafazin ad-duniya ita ce rayuwar nan da muke ciki, ita wannan duniyar da muke a cikinta, wannan rayuwar da muke cikinta ita ake cewa rayuwar duniya. An sifata duniya da wannan sifa saboda fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, saboda kusan, wato lidunuwiha, saboda kusancinta, li'annaha sabiqatun anil alal akhirah, saboda ita duniya ita ce take rigayar lahira. Sai an fara yin rayuwar duniya sannan a je a yi mai a yi rayuwa ta lahira. To duk abin da yake kusa, to ana iya ce masa me? Ana ce masa me? Ana ce masa duniya. Shi yasa 'ya'yan itacen aljanna Allah ya sifata su da qutufuha daniya. 'Ya'yan itacen aljanna daniya, kusa suke, kusa suke ga mai tsinka, ba sai ka tashi ko ka hau icen ba ko ka nemi wani abu da zaka karkado. 'Ya'yan itacen ta kusa suke, da ka miƙa hannu sai ka tsinko. Me yasa aka ce daniya? Ma'ana kusa suke 'ya'yanta. To haka an kira duniya da suna duniya saboda me? Saboda kusa take. Saboda duniya ita ake fara, wato ita ake fara rayuwa a cikinta, sannan a je a yi rayuwa ta lahira. To wannan shine fuska ta farko da yasa ake kiran duniya da suna duniya. Fuska ta biyu, saboda faduwar martabarta, saboda saukar martabarta, ma'ana duniya martabanta ƙasa yake in an kwatanta da martabar lahira. Kamar da ake cewa duniyan ko duniyan abin da yake kusa, uliyan abin da yake kuma sama. Kenan duniya nazila ce fil martaba anil akhirah. Ita duniya martabanta ƙasa yake in an kwatanta da lahira. Domin duk yanda ni'imar duniya ta kai ga yawaita, duk yanda ni'imar duniya ta kai ga yawa, to fa innaha nazilatun anil akhirah. Wannan ni'imar ƙasa take ƙwarai in an kwatanta da ni'imar lahira. Ba a kwatantawa. Domin ni'imar duniya ko ni'imomin duniya, ko da an samu ni'imar jin daɗin, ko da ka same shi, za ka ga a cakuɗe yake da wasu abubuwa, gurɓatattun abubuwa. Jin daɗin duniya ko da an same shi, za ga a gurɓace yake da wasu abubuwa da suke rage masa armashi, suke rage masa daɗi. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa fa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Yake cewa wata rana ta mu ce, wata rana kuma akan mu ne. Fa yawmun alaina, wata rana za a ci nasara akan mu, wa yawmun lana, wata rana kuma ta mu ce, mu za mu ci nasara, wa yawmun nusa'u, wata rana a bakaita mana rai, wa yawmun nusarru, wata rana kuma a faranta mana rai. Wannan ita ce rayuwar duniyar. Duk yadda kake cikin jin daɗi, ka kai matsayin muloniya, bai hana a ɓata maka rai, bai hana ranka ya ɓaci, bai hana wani ya ɓata maka rai ka kwana da bakin ciki, wataƙila ma matarka ce, bai hana abun nan ka kamu da rashin lafiya, bai hana ka yi kaza, ka yi kaza. Duk wannan ni'imar da kake ciki bai hanawa, bai hana ka tsufa, bai hana ka mutu ko ka tuna mutuwa. Shi kansa tuna tsufan da mutuwar ma yana rage wa jin daɗin, wato jin daɗin duniya, yana rage jin daɗin duniya. Shi yasa wani yake cewa la tiba lil aishi ma damat munaghasatan lazzatuha biddikari al maut wal harami. Yake cewa babu wani jin daɗi ga rayuwar duniya, la tiba lil aishi, ba wani daɗi ga rayuwar da ma damat munaghasatan, matuƙar wannan rayuwar a gurɓace take, ko kuma munaghasatan lazzatuha, jin daɗinta a gurɓace yake, biddikaril mauti wal harami, ta hanyar tuna mutuwa da tsufa. To ba wani jin daɗi, mana ba wani jin daɗi da rayuwar da, wato ba wani jin daɗi ga rayuwar da matuƙar jin daɗinta a garwaye yake, a gurɓace yake da tuna mutuwa da kuma tuna tsufa. To ba wani daɗi ga wannan rayuwar. Kana cikin jin daɗi sai ka tuna mutuwa za ka yi, sai ka tuna mutuwa za ka yi. Kana cikin jin daɗi sai mutum ya tuna zai tsufa, ko ba tsufa akwai mutuwa. To duk yadda kake cikin jin daɗin duniya, Da an tuna maka mutuwa, da an tuna mutuwa, da ka tuna mutuwa, sai ka ji jin daɗin ya ragu. Shi yasa wasu ma ba sa son ana ambaton mutuwa idan ana harkokin duniya. Da ka ambaci mutuwa sai a ce ka gan shi, sai yana son ya ɓata mana zama. Ana zaman lafiya, yana son zai ɓata mana majalisi, yana ambatan mutuwa. Saboda ana cikin nishaɗi, ana cikin jin daɗin duniya, kuma ka ambaci mutuwa, yanzu duk ka kashe ma kowa jiki. To wannan shine sha'anin duniya. Da haka komai daɗinta akwai abin da yake tauye wannan daɗin, akwai abin da yake tauye shi. Da haka duk yadda aka ni'imta mutum da ni'imomin duniya, to ni'iman ta ƙasa yake in an kwatanta da ni'imar lahira. Shi yasa aka sifata ta da duniya. Amma ni'imar lahira, Allah ta'ala ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-a'yunu wa antum fiha khalidun. Yace a cikin aljanna akwai ma tashtahihi al-anfusu, akwai abin da duk rayuka suke marmarinsa, duk abin da rayuka suke marmari to akwai shi a cikin aljanna. Dan duniya akwai abin da kake marmarinsa amma ba lallai ka same shi ba, ko kuma ko ya zamo gashi ba kuɗin da zaka saya, ko kuma ga kuɗin babu shi balantana ka saya. Amma a lahira duk abin da kake marmarinsa akwai shi. Duk abin da yake fara yake sa rai yake marmari ayun, duk abin da zaka kalla ka ji daɗi ka more na kayan kallo, to akwai shi a cikin aljanna. Allah ya ce kuma antum fiha khalidun, ƙara jin daɗin kuma a ciki za ku dawwama. Ita duniya abin da yake rage mata daɗi, in ka tuna za ka barta, ko bai daɗin in ka tuna za ka mutu. Amma ita lahira za a dawwama a ciki har abada, kuma kullum ni'imar ƙaruwa take. Wannan ayar tana cikin suratul Zukhruf, aya ta 71. A wani gurin ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Yace ba wata rai da ta san abin da aka taskace musu, aka ɓoye musu na sanyin ido, na natsuwar ido, na farin ciki a matsayin sakamako game da abin da suke aikatawa. Suratu As-Sajada, aya ta 17. Dan haka a cikin aljanna akwai abin da idanuwa ba su taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba, bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyar wani ɗan adam ba ma na jin daɗi, to akwai shi a cikin aljanna. Kuma ni'ima ce ta har abada wadda ba ta ƙarewa. Shi yasa ya kasance duniya ake kiranta da suna duniya, saboda ni'iman ta ƙasa take in an kwatanta da ta lahira. Allah ya ce fa amma allazina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya, to zai musu azaba mai tsanani a duniya, wal akhirah, haka kuma zai yi musu azaba mai tsanani a lahira. Yace wa malahum min nasirin, kuma ba su da waɗanda za su taimake su, ba su da mataimaka. Ma ɗin nafiya ce, ma'ana wannan azaba mai tsanani da za a yi musu, azaba mai tsanani da za a saukar musu da ita sakamakon kafircinsu, to ba za su samu wanda zai taimake su daga wannan azabar ba, ba za su samu wanda zai tunkuɗe musu wannan azabar ba. Ba wani daga cikin iyalansu da zai zo ya ce ni zan fanshe shi, a sake shi ne a sa ni cikin azabar, ba wanda zai masa wannan. Ba wata dukiya da gare shi da zai bayar ta fanshe shi daga wannan azabar. Ba wani aboki da zai zo ya tara gaba ya ce wannan abokina ne, a ƙyale shi ne a azabtar da ni. Ba wani makusanci da zai zo ya ɗauke masa wannan azabar ko ya kare shi. Ba wani daga cikin mutane, ba wani daga cikin mutane da ya isa ya taimake shi. Allah ya ce yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilati allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah ta'ala ya ce mai laifi wanda ya zo da manya-manyan laifuffuka a ranar gobe kiyama zai yi gurin law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani, ina ma a ce ya fanshi kansa daga azabar wannan yini, bi banihi, da 'ya'yansa gaba ɗaya. Ya ɗauki 'ya'yansa ya bayar don ya fanshi kansa daga azaba. Wa sahibatihi, da matarsa, ya ɗauki matar ya bayar, in mace ce ta ɗauki mijinta ta bayar dan a fanshe ta daga azaba. Wa akhihi, ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, kalli matsayin ɗan uwa, amma ya yi dai bayar da ɗan uwansa dan ya fanshi kansa daga azaba. Wa fasilatihi allati tuwi, kai ya yi dai bayar da dukkan danginsa waɗanda suke tattaruwa su zagaye shi idan ya shiga matsala, suna ɗebe masa kewa. A ranar gobe kiyama ya yi dai bayar da su a sa su wuta dan shi a fanshe shi, dan shi a tseratar da shi, saboda ya ga bala'i. Wa man fil ardi jami'an, kai ya yi dai bayar da wanda yake ban ƙasa gaba ɗaya kaf, duk a sa shi wuta, duk a sa su wuta, duk mutanen da suke duniya ya yadda a sa su wuta. Summa yunji, sannan a tseratar da shi.
In har zai samu haka, to yana buƙata. Allah ya ce kalla, hakan ba zai yi ba. Suratul Ma'arij, tun daga aya ta 11 zuwa aya ta 15. A nan za mu fahimci cewa kafirai ba su da mataimaki daga azabar lahira a ranar gobe kiyama, ba su da mataimaki a lahira. Abin a bayyane yake, ba su da wani wanda zai ceto su. Fala tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Wannan a lahira kenan. Amma a nan a duniya, a yayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake azabtar da su a hannun muminai, to za a yi musu azaba ta hanyar kashe su da za a yi da kuma riba ce 'ya'yansu da zuri'ansu a matsayin ganima. Dukiyarsu da ƙasarsu duka za ta zama ganima ga musulmi, wanda kuma ba wanda zai taimake su akan haka. Idan kuma azaba ce Allah ya saukar musu daga gare shi kai tsaye, ba wanda ya sai kare wannan azabar, ba wanda ya sai kare ta. Idan mutum ya ce to ai an ba wa shugaba zaɓi, wanda zai iya ce maka ba shugaba yana da zaɓi ba idan an kama kafirai a matsayin fursunonin yaƙi? Yana da zaɓi, ko dai wato ainihin ya karkashe su gaba ɗaya, ko kuma ya karɓi fansa, fansar ko ta hanyar a karɓi kuɗi, ko ta hanyar su sako wasu daga cikin musulmi da suka kama a sakan musu nasu, su sako musulmi a sakan musu nasu, ko kuma su bayar da dukiya su fanshi kansu. Shugaba yana da zaɓi wannan, ko kuma a bautar da su su zama bayi, ko kuma ya sake su kyauta ba tare da ya karɓi komai a hannunsu ba. To idan ya sake su kyauta, kaga ai a nan sun samu taimako. Allah ya ce wa malahum min nasirin. To kuma gashi shugaba ya taimake su, an kama su a matsayin fursunonin yaƙi, kuma gashi ya sake su, bai bautar da su ba, bai kashe su ba, kuma bai karɓi fansa a hannunsu ba. To kaga ai wannan sai ya zamo kamar taimako ne suka samu. Sai a ce eh, haka ne, amma ba wai an ba wa shugaba damar ya zaɓi abin da yake so haka a sake babu ƙaidi ba ne. Duk abin da zai zaɓa sai ya zamo shi ne ya fi zama maslaha ga musulmi. Ko da shugaba ya ga akwai maslaha na a sake su ba tare da an karɓi komai a hannunsu ba, to wannan maslaha ta musulmi za ta zama azabtarwa ce ga su kafira. Domin a duk lokacin duk abin da zai zama maslaha ga musulmi, to azaba ne ga kafirai. Duk abin da zai zama maslaha ga musulmi, to wannan abin azaba ne ga kafirai. Ashe ko da shugaba ya sake su cewa ba za a bautar da su ba, ba za a karɓi fansa a hannunsu, kuma ba za a kashe su ba, su je an sake su, to wannan ya yi hakan ne domin wata maslaha da ya hango a tattare da musulmi. To wannan maslahar ta musulmi kuma azaba ce ga su kafira. To kaga har yanzu dai suna cikin wannan azabar wadda ba wani wanda zai taimake su. Allah ta'ala ya ce wa ma lahum min nasirin, ba su da wani wato ainihin mataimaki da zai taimake su. Sai dai kore samuwar mataimaki a gare su da Allah subhanahu wataala yayi, ma'ana ana nufin a lokacin da Allah ya kaddara musu azabar, a lokacin da Allah ya kaddara azabar za ta same su, to idan azabar ta zo, to ba wanda isa ya taimake su a nan duniya, ba wanda isa ya kare su. Amma akwai lokacin da wata azaba za ta tunkare su, sannan kuma wani ya zo ya taimake su, wani ya zo ya taimake su ya kare. To a lokacin Allah bai yi nufin saukar da azabar a kansu ba ne, shi yasa ya turo wani sababi ya kare su daga wannan azabar, kamar yadda Yahudawa a yau suke hannun wato ainihin Amerikawa suke ba su kariya, suke taimaka musu, suna cin karansu babu babbaka, suna zalunci, suna zaluntar musulmi, suna mamaye kasaisayin da yake na musulmi ne, amma kuma suna samun taimako daga me? Daga Amerikawa. Suna taimaka musu, suna ba su kariya. Wani zai iya cewa to Allah ya ce wa malahum min nasirin, kuma ga su suna samun nasir wanda yake taimakon su. To lokacin da Allah zai aiko musu azaban ne bai yi ba. Idan lokacin da Allah ya aiko musu azabar, ko Allah ya nufin ya aiko musu azabar yayi, in lokacin yayi, to ba wanda ya sai ya taimake su, ba wanda ya sai ya taimake su. Kuma duk wanda ya ce zai taimake su, shi ma azabar za ta yi gaba da shi. Wanda shi ne ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan, shine kaso na farko, kuma sai aka ambaci kaso na biyu, ya ce wa amman ladina amanu. Ja ayar sai mu sha ruwa.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Allah ta'ala ce wa ammal ladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Anan da Allah ya ce wa ammal ladhina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani suka aikata aikin kirki. Nan akwai balaga ta Alkur'ani da kuma hikima ta Alkur'ani. Balagar shine an zo da abin da ke ma'anoni ne a mutaqabila, wato an zo da ma'ani mutaqabila. Alkur'ani yana da wannan salo na balaga, ya zo da wasu ma'anoni masu fuskantar juna. Bayan an ambaci amman ladhina kafaru, aka faɗi sakamakonsu, fa'u'adhibuhum azaban shadidan fi dunya wal akhirah, sai kuma aka kawo muqabilin su wanda shine wa amman ladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum. Wannan yana haifar da nishadi, yana samar da nishadi a cikin zuciyar mai sauraro a ka'ida ta balaga. Idan ana zuwa da irin wayannan asalib wanda suke mutaqabila, ana nawwa azance, a zo da bayani wanda yake kunshe da ma'anoni masu fuskantar juna. Kaza yayi kaza yayi kaza, sai a zo da muƙabilinsa, amma kaza to kaza, shi kuma kaza sai a zo da muƙabilinsa, wanda yana sanya nishadi a cikin zuciya. Yasa Alkur'ani yake ɗauke da wannan salo, salo ne na balaga. Sannan ta fuskar kamalar balaga kuwa, domin su ma'anoni idan sun zo da nau'i daban-daban, sannan kuma sun zo da fuska ta ƙalubalantar juna, a kawo kaza a kawo abin da yake ƙalubalantarsa, to wannan yana ƙarawa lafazin kyau a ƙa'ida ta balaga. Shi yasa suke kiransa ilmul badi a balagance, suke ce masa ilmul badi. A zo da abu sannan a zo kuma da muƙabilinsa, sai kaga abin ya ƙara wa maganar kyau, ya ƙara wa lafazin kyau. Sannan kuma akwai tarbiyyantar da zukata game da alkhawf war raja, tarbiyyantar da zukata. An ambaci kafirai da kuma sakamakon kafirai, mutum zai tsorata ya firgita, to kuma sai aka biyo bayansa da me muminai da kuma sakamakon masu imani, wannan kuma zai samu zuciya kwaɗayi. To haka ake so imanin mutum ya ci gaba da tafiya bainar raja wal khawf, tsakankanin kwaɗayi da tsoro. Shi yasa idan an tsoratar kuma sai a kwaɗaitar, dan kar ka tafi janibin tsoro kaɗai ka samu al-ya'su, fidda rai daga rahamar Allah. Sannan kuma kar a ɗauki janibin kwaɗaitarwa, kar wato janibin kwaɗaitarwa ita kaɗai ya haifar wa mutum da me da arraja, ya zama murji'i, ya shiga daga cikin almurji'a wanda suke ganin duk wani kuskure, duk wani laifi, duk wani sako da za su yi ba zai cutar da su ba. Sai mutum ya faɗa murji'anci, sai ya ɗora ganin duk abin da ya yi ba zai wannan laifi nashi ba zai cutar da shi ba, zai shiga aljanna. Akwai masu wannan aƙidar. To abin da yake jefa mutum cikin murji'anci shi ne ɗaukar janibin kwaɗaitarwa, ya zama ba a tsoratar da shi. Abin da kuma yake jefa mutum cikin fidda rai daga rahamar Allah, ya fidda rai har ɗaya ya zo ya ja shi ce to tun da ka san can ɗin babu, to kar ka yi biyu babu kuma ka mori duniyarka. Sai ka ga mutum ya zama ɗan duniya. In ka ce me yasa, sai ce shi ya san ko ya tuba Allah ba zai yafe masa ba. Kaga ya fidda rai daga rahamar Allah, kuma Allah ya hana yin wannan. To abin da yake haifar da alyasu shine kallon janibin tsoro kadai, idan mutum baya duba janibin raja'i. To sai Alkur'ani yake tarbiyyantar da mu akan abubuwan guda biyu: in an tsoratar sai a kwadaitar, ko in an kwadaitar sai a tsoratar a wasu lokuta. Shi yasa bayan an ambaci waɗanda suka kafirta da sakamakonsu, sai aka biyo bayansu da ambatan muminai. Yace wa ammal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, ai amanu bi qulubihim, suka yi imani da zukatansu, wa amilu salihati bi jawarihihim, suka aikata ayyukan kirki da gaɓoɓinsu. Domin Allah subhanahu wataala yana yawan maimaita wannan a cikin Alkur'ani, haɗawa tsakanin imani da aikin kirki, domin la imana bila amal wala amala bila iman. Babu imani ba tare da aiki ba, kuma babu aiki ba tare da imani ba. Dole sai an samu haɗuwar biyan. Imani dole sai tare da aiki, aiki dole sai tare da me? Sai tare da imani. Shi yasa Allah ya ce wa ammal ladhina amanu, ay amanu bima yajibu al-imanu bihi, bima yajibu al-imanu bihi, wanda suka yi imani da abin da yake zama wajibi a yi imani da shi, da shine imani da Allah, da mala'ikunsa, da littattafansa, da manzanninsa, da ranar lahira, da kuma imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa. Suka yi imani da duk abin da ya wajaba a yi imani da shi. Wa amilu salihati, kuma suka aikata aikin kirki, ay amilu al'amalus salihat, suka aikata ayyuka nagari. Al'amalus salihat, in aka ce ayyukan kirki, Hiya allati takunu lillah wa fillah, su ne aikin da ake yin su dan Allah kuma akan hanyar Allah, aikin da ake yin su khalisa lillah, aikin da ake yin sa, ayyukan da ake yin su ana masu tsarkake ayyukan da Allah, wato dan Allah shi kadai. Sannan wa fi hududi shari'atillah, kuma ayyukan da ake yin su akan iyakokin shari'ar Allah, ma'ana khalisatan sawaban, aikin da zai zamo khalis kuma an yi shi dan Allah kuma ya dace da shari'a, kamar yadda Al-Fudail bin Iyad yake cewa khalisatun lillah, sannan sawaban ya'ani ala sunna, ma'ana aikin da aka yi shi dan Allah kadai, aka yi shi da ikhlasi, sannan kuma ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake cewa al'amalu salih. Domin idan aiki ba a yi shi da ikhlasi ba, ba a yi shi dan Allah ba, to ba a ce masa amalun salih, domin aiki ne wanda yake mardudatun ala sahibiha, a'mal ne marduda ala sahibiha, ayyuka ne da za a mayar da su ga wanda ya aikata su, ba a karɓa. Dan Allah cewa yi: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da ubangijinsa, to ya aikata ayyukan kirki. Falyamal amalan salihan, sai ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada a cikin bautar ubangijinsa da wani, kar ya hada wani da Ubangiji a cikin bautar Allah. Suratul Kahfi aya ta 110. Ashe idan mutum yayi aiki babu ikhlasi a ciki, Allah baya buƙata. A hadisi qudusi Allah subhanahu wataala yake cewa: ana aghna shuraka ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Jini ne mafi wadatuwar abokanan tarayya game da me shirka da ake yi da ni a ciki. Man amila amalan, dukkan wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma iya ghairi, ya hada ni da wani a cikin wannan aikin, taraktuhu wa shirkahu, zan bar shi da shi da shirkansa. Allah baya buƙatar aikin da aka yi aka hada shi da wani a ciki. Hadisin Imamu Muslim ya fitar da shi, Kitabu Zuhd war Riqaq, babu man ashraka fi amalihi ghayra Allah, hadisi mai lamba 2985. Dan haka dole aiki ya zama an tsarkake shi ga Allah, an yi shi dan Allah tare da ikhlasi, sannan aikin ya zama karɓaɓɓe. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, ya zama kuma ya dace, a samu muwafaqa ko a samu sawaba, kamar da Al-Fudail bin Iyad yake cewa Annabi a hadisi yana cewa: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkan wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, fa huwa raddun, to wannan aikin an mayar masa da shi, ba za a karɓa ba. Bukhari ya fitar da wannan hadisin, Kitabu Sulh, babun idza stalahu ala sulhi jawrin fasulhu mardudun, hadisi bai lamba 2697. Muslim a Kitabul Aqdiya, babu naqd al ahkam al batila wa radd muhdathat al umur, hadisi mai lamba 1718. Da haka hadisi ne Bukhari da Muslim. Hadisin na Aisha, manzala ya ce duk wanda ya aikata aikin da ya hada ne, wato wanda babu umarnin mu a ciki, bai yi da umarnin manzon Allah ba, bai yi shi bisa koyarwa ta manzon Allah ba, bai gina shi akan sunnar Manzon Allah ba, to wannan aikin ba za a karɓa ba. Fala yuqbalu al-amalu, ba a karɓan aiki illa bi muwafaqati shar'i, sai idan wannan aikin ya dace da shari'a. Anan sai mu fahimci cewa ashe imani shi kadai baya wadatarwa. Sannan za mu fahimci cewa aikin kirki baya amfanarwa sai idan ya kasance amalun ne salih, sai ya kasance aiki ne nagari. Al'amalu salih, aiki nagari, baya zama aiki nagari sai ya haɗa sifofi guda biyu. Sifa ta farko shine al-ikhlasu lillah, ya zama wannan aikin an tsarkake shi dan Allah. Sannan sifa ta biyu, wal mutaba'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zama aikin an gina shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce: wa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyukan kirki, ujurahum, to Allah zai cikanka musu ladaddakin su. Nan da ya ce fa yuwaffihim ujurahum, ay jazaa a'malihim, Allah zai ba su sakamakon ayyukansu. Nan kuma akwai nuna rahama da jin kai ta Ubangiji. Da ya ce fa yuwaffihim ujurahum, nan za mu kaddara fi dunya wal akhirah. Fa yuwaffihim ujurahum fi dunya wal akhirah, saboda dalilin muqabala fi diddihim, saboda a kalubalance su da kishiyarsu, domin babi ne na muqabala. Su waɗancan an ce fa u'adhibuhum azaban shadidan fi dunya wal akhirah, wannan su ma fa yuwaffihim ujurahum fi dunya wal akhirah, Allah zai sakanka musu ladaddakin su a duniya da lahira.
Wanda zai iya ce maka ladan lahira dai mun san shi shine aljanna, to na duniyar fa? To ladan su da Allah zai cikanka musu a duniya shine Allah zai yarda da su, zai yarda da su. Yarda Allah kuma tafi komai daɗi. Allah zai yarda da su, Allah zai so su, ya yarda da su. Abu na biyu, Allah ya sanya albarka a cikin su, rayuwarsu Allah ya sa mata albarka, dukiyoyinsu Allah ya sa musu albarka, iyalansu Allah ya sa musu albarka. Sannan abu na uku, Allah ya sa su cikin rayuwa mai daɗi, hayatan tayyiba, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, wa man ya'mal salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah zai sa su cikin rayuwa mai daɗi da farin ciki, su riƙa jin kansu a cikin wani ni'ima da jin daɗi da farin ciki, wanda wani daga cikin magabata yake cewa inda sarakuna za su riƙa jin irin wannan farin cikin, da sai sun yaƙe su akan wannan rayuwa mai daɗi kenan. Ko ba ko dala za su riƙa jin farin ciki da nishaɗi. Allah zai riƙa cika zuciyarsu da jin daɗi, ba za a sa musu kuncin rayuwa ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya samar musu da husnul zikir, kyan ambato. Duk inda za a ambace su, za a ambace su da alkhairi, ko da ransu ko bayan mutuwarsu. Duk inda za a ambace su, za a ambace su da alkhairi. In sun mutu, a bi su da ambato na alkhairi. Wani mutumin kirki ne, kai wannan nan an yi asara, an yi asaran malami nan gurin, an yi asaran mai kuɗi mai taimako a wannan gurin, an yi asaran mai mulki mai tausayi a wannan gurin. An yi a riƙa ambaton su da abubuwa na ƙwarai. Shi kansa wannan wata shaida ce, wata bushara ce ta gaggawa ake musu kafin su je lahira su haɗu da bushara wadda take mafi girma. To wannan shine sakamakon da za a yi musu a duniya. Sannan kuma idan sun je lahira, a sakanka musu da aljanna da ni'imomin da suke cikinta. Kenan a nan sai mu fahimci cewa sakamakon da za a ba su na aikinsu yana kulle ne da imaninsu da aikin kirkinsu. Sai in sun kasance masu imani, masu aikata aikin kirki, sannan za su samu wancan sakamakon da Allah subhanahu wataala ya ambata. Wannan sai ya zamo yana muƙabilin faɗin Allah ta'ala, fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Zai yi wa kafirai azaba mai tsanani a duniya da lahira. Su ko muminai, Allah subhanahu wataala zai sakanka musu, zai ba su sakamakon su, shine ujurahum din, za a ba su sakamakon su a duniya da lahira. Sai zama a nan akwai abin da malamai suke cewa at-tanawwu fil uslub, akwai nawwa a uslubi, wato a riƙa ambaton abu da uslubi nau'i daban-daban, domin an yi intiqali min damiri takallum ila damiril ghaiba. Sai aka yi intiqali daga damirul takallum zuwa damirul ghaiba. Su a wajen kafirai sai aka ce fa'u'adhibuhum, Allah ya ce zan yi musu azaba, da damiri na mutakallim. Amma da aka zo wajen mu'minai sai ya ce fayuwaffihim, bai ce fa'uwaffihim ba, sai ya ce fayuwaffihim. Sai aka yi iltifati zuwa ga damirul ghaib. Akwai fa'idodi, akwai fa'ida guda biyu a nan, akwai fa'ida lafziyya, akwai fa'ida ma'anawiyya. Fa'ida lafziyya suka ce iltifati daga damirul mutakallim zuwa damirul ghaib ko wani abu irin wannan yana wajabta intibah, jawo hankali. A duk lokacin da ake magana da wani damiri sai aka canza salon damiri, to yakan janyo hankalin mai sauraro. Wannan kaga fa'ida ce lafziyya. Sannan akwai fa'ida ma'anawiyya, shine bayyana rinjayi da izza a babin azabtarwa. Shi yasa ce fa'u'adhibuhum, Allah ya ce ni da kaina zan musu azaba, dan su san cewa abin ba na wasa ba ne, dan a nuna azaba ce ta fin ƙarfi da rinjayi da nuna izza a kansu. Amma da aka zo wajen muminai aka ce fayuwaffihim ujurahum, nan dan a nuna ihsani da falala da nuna godiya akan aikinsu a babi na ba su lada. Bai ce zan ba su ba, sai ce zai ba su, zai ba su ladansu. Wannan kaga babi ne na ihsani da kuma nuna godiya akan me, akan abin da suka aikata, aikin da suka aikata na alkhairi. Shi yasa ba a ce zan sakanka musu ba, sai Allah ya ce subhanahu wataala fa yuwaffihim, zai sakanka musu. Aka zo da damiri wanda yake na ghaib. A cikin lafazin fa yuwaffihim a nan akwai nuna minna ta Ubangiji. Wannan ya zama kamar ayyukansu da suka aikata sun cancanci lada a wajen Allah, sun cancanci sakamako a wajen Allah. A yayin da Allah ya kira sakamakonsu da suna ajr, domin kalmar al'ajiru da Larabci shine abin da al'ajir yake cancanta, ɗan kwadago idan ya maka kwadago ka biya shi. An gane, shi ake cewa me? Shi ake cewa al'ajir, mutum ya maka aiki ka biya shi. To amma wannan sakamako da Allah zai mana a duniya da lahira, zai mana shine daga falalarsa, domin falala ce da Allah subhanahu wataala ya wajabta wa kansa, sakamako ne da Allah ya wajabta ma kansa. Allah shine ya wajabta wa kansa wannan sakayyar, wannan sakamakon ga bayansa, ba wani ne ya tilasta shi ba.
Inda Allah ya ga dama da sai ya umurce mu, ya hane mu, ya lazumta mana mu yi masa da'a dole, kuma ba tare da ya ba mu wani sakamako akai ba. Me yasa? Domin shi Ubangijinmu ne, mahaliccinmu ne. Ubangijinmu ne, mahaliccinmu ne. Duk abin da muke aikatawa na ayyukan da'a baya zama wato muƙabilin ko da ni'ima ɗaya ce daga cikin ni'imomin da Allah ya mana. Kuma mu kalli ni'imomin da Allah ya mana, ni'imomi ne masu yawa, ni'imomi ne wanda in muka ce za mu yi ƙididdiga su ba za mu iya lissafe su ba. To duk abin da Allah, duk aikin da za mu aikata a tattara shi ka cokan gaba ɗaya ba zai biya ni'ima guda ɗaya da Allah ya mana ba. To balantana kuma sauran ni'imomi masu yawa wanda ba za mu iya lissafe su ba da Allah ya yi. Ashe aikinmu ba shi ne muƙabilin sakayyar da Allah zai mana a duniya da lahira ba. Shi yasa a hadisi annabi ke cewa lan yadkhula aljannata ahadun bi amalihi, ba wani mutum da zai shiga aljanna da aikinsa. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, hadda kai ya manzan Allah? Yace wala ana, hadda ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai fa idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Hadisin Bukhari da Muslim. Ce sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Da haka wannan ladar da Allah ya ce zai ba mu, wadda sakamako ne na aikin da muka aikata, wadda Allah ya kira ta da suna ajr, kuma ya ambace shi kamar sakamako da ake ba wa ɗan kwadago idan ya yi maka aiki dole ne ka biya shi. To kar mu fahimci cewa kamar yadda Mu'tazila suke da irin wannan fahimtar cewa dole ne Allah ya biya mu sakamakon aikin da muka yi, to ba haka abin yake ba. Allah zai ba mu ne a matsayin falala tashi da rahamarsa, ba wani ne ya cilasta shi ya haka ba, shi ne ya wajabta ma kansa yin wannan, kamar da Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Nuniya, ya ce malil abdi alaihi haqqun wajibun huwa awjaba al-ajr al-azim ash-shani kalla wala amalun ladayhi da'i'u in kana bil ikhlasi wal ihsani in udhibu fa bi'adlihi aw nu'imu fa bi fadlihi wal fadlu lil mannani. Yake cewa ba wani bawa da yake da wani haƙƙi na wajibi akan Allah, huwa awjaba al-ajr al-azim ash-shani, Allah shine wanda ya wajabta ma kansa duk wani lada da zai bawa bawansa. Yace kalla wala amalun ladayhi da'i'un, ba wani aiki da bawa zai aikata sannan wannan aikin ya tozarta, in kana bil ikhlasi wal ihsani, idan aikin mutum yayi shi da ikhlasi kuma yayi shi sallallahu, wannan aikin ba zai tozarta ba, sai Allah ya bashi lada akai. In udhibu fa bi adlihi, in Allah ya yaba bayansa azaba to da adalcinsa ne, aw nu'imu, ko yayi musu ni'ima, fa bi fadlihi, to da falalansa ne, wal fadlu lil mannani, ita kuma falala tana ga Allah wanda yake mai yawan kyauta. Abinda nake so in ce dai a taƙaice, ba mu da wani haƙƙi, Allah shine ya ɗora wa kansa, kataba rabbukum ala nafsihi rahama, Allah shine ya wajabta wa kansa rahama da kansa da kansa, annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Dukkan wanda ya aikata wani mummunan aiki cikin jahilci sannan ya tuba da sauri, thumma taba min ba'di, sannan ya tuba daga bayan wannan aikin da ya aikata, kalmar da sauri ta kubce min ne, sannan sai ya tuba daga bayan aikin da ya aikata, wa aslaha, ma'ana ko bayan wani lokaci ne, inda ya tuba kafin mutuwa, kafin rai ya zo gargara, wa aslaha, ya gyara aikinsa, ce fa annahu ghafurur rahim, to Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Suratul An'am aya ta 44. Kaga wannan dole mu ce godiya ta tabbata ga Allah wanda duk abin da yake mana na ni'ima a duniya da lahira daga falalansa ne. Wa ammal ladhina amanu wa amilus salihati fa yuwaffihim ujurahum, ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, shi kuma Allah baya son azzalumai. Sai aka rufe ayar da wannan munasabar a yayin da Allah ya bayyana cewa su wa'innan muminan waɗanda suka yi imani suka aikata aikin kirki, Allah zai cikanka musu ladansu. To sai ya bayyana cewa wa'innan da za a ba wa wannan sakamakon, za a ba su shine sakamakon sun tsayu wajen aiwatar da abin da ya wajaba a kansu, kuma ba su zalunci kansu ba. Za a ba su wannan sakamakon ne domin ba su zalunci kansu ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi musu sakayya da wannan sakamakon da aka ambata. Sai ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, shi kuma Allah baya son azzalumai. Wa'innan muminan da Allah ya ba wa wannan sakamakon, inda sun aikata zalunci ko sun zalunci kansu, to da ba su cancanci wannan sakamakon ba. Kamar da Allah ta'ala ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Yace walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, inda sun yi shirka da duk abin da suka kasance suna aikatawa da ya lalace, da aikin su ya lalace. Amma wa'annan sai Allah ya musu gyaɗar dogo, sai suka yi ikhlasi, A yayin aikin su sai suka tsarkake aikin suka yi dan Allah, sannan ba su yi bid'a a cikin aikin su ba, ba su yi bid'a ba a cikin addinin su, sai suka gina aikin su akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan fahimtar akan Alqur'ani da sunna, akan fahimtar magabata. Sun bi shari'ar Allah. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya kore zalunci daga gare su. Ma'ana su ba su yi zalunci ba, ba su zalunci kansu ba, saboda sun yi ikhlasi, sun aikata aikin kirki, aikin da suka gina shi akan koyarwar manzon Allah. Shi yasa suka cancanci wannan karramawar daga Allah. Amma waɗancan kafirai da aka ambata a baya, su sun cancanci azaba ne, sun cancanci waccan azabar ne domin su sun zalunci kansu, sun zalunci kawunansu ta hanyar aikata shirka da kafirci, da aka suka fuskanci ko kuma suka samu hushin Ubangiji da uquba daga Ubangiji subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kyamace su, ya ce baya son su. A nan akwai tabbatarwa Allah soyayya, akwai tabbatar da cewa Allah yana so, domin an kore ta daga kan azzalumai. Kore soyayyarsa da ya daga kan azzalumai, wannan dalili ne akan tabbatuwar soyayyarsa akan wanda ba azzalumai ba. Tunda ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai, to wannan ya nuna yana son wa waɗanda ba azzalumai ba. An gane wannan? In ba haka ba sai zama kore soyayyarsa daga kan azzalumai ba da wata fa'ida in ba dan wannan ba. Tunda an kore daga kan azzalumai, to wanda ba azzalumai ba, to Allah yana son su. Shi yasa Imamu Shafi'i yayi hujja da irin wannan ayar wajen tabbatar da cewa muminai za su ga Allah a ranar gobe kiyama. Faɗin Allah ta'ala, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Yace kafirai a ranar gobe kiyama za a sha makance su game da ubangijinsu, ba za su gan shi ba. Sai ce to muminai za su ga Allah, tunda Allah ya sha makance kansa daga kafirai ba za su gan shi ba, to ya nuna cewa muminai za su gan shi. Kaga yayi hujja da irin wannan ayar akan wannan. Sannan akwai nuna cewa wato zalunci yana da shu'umci akan ɗan adam. Zalunci shu'umin abu ne, sannan kuma yana zama sababin koruwar soyayyar Ubangiji daga bawa. Duk mutumin da ya zama azzalimi ne, to Allah zai ƙi shi, ya kyamace shi, ya zama baya son sa. Duk wanda kuma Allah ya zama baya son shi, baya ƙaunarsa, to ya hallaka, ya mutu, ya lalace, ya hallaka, baya da wani amfani. Duk wanda ya zama Allah baya son shi, Allah yana fushi da shi, to baya da wani amfani. Da rayuwarsa gara ma a ce Allah bai yi shi ba, da ya fi masa. A ce Allah baya son ka, ko gwamnatin ƙasar ku aka ce yana fushi da kai, ai ka shiga uku, ballantana Allah subhanahu wataala. Sannan akwai nuna cewa zalunci yana daga cikin kaba'irul zunub. Zalunci yana daga cikin manya-manyan zunubai. Me yasa? Saboda an rattaba uquba a kansa. Allah ce wallahu la yuhibbu zalimin. An kore soyayyar Ubangiji daga kan azzalumai. Shi kuma ana gane kaba'ir ne ta hanyar a rattaba wata uquba akan laifin. A ce in kayi Allah zai fushi da kai, ko zai kore soyayyarsa daga gare ka, ko a yi maka haddi a duniya, ko wani abu irin wannan. Kaga wani ya nuna zalunci kaba'ir ne min, wato kabira ce min al-kaba'ir. Sai dai wannan ba za a ambace shi ala sabilil itlaq ba, ba za mu sake shi babu kaidi ba, domin zaluncin iri-iri ne, kowane zunubi zalunci ne. An gane? To amma daga cikin zalunci akwai wanda kabira ce min al-kaba'ir, akwai kuma saghira ce, akwai wanda yake saghira ce min as-saghair, akwai kuma zaluncin da yake kafirci ne ma. Akwai zaluncin da yake kafirci ne, shine mai shirka. Inda shirka la zulmun azim. Kaga akwai zaluncin da kafirci ne, akwai zaluncin da kabira ce min al-kaba'ir, akwai kuma zaluncin da saghira ce min as-saghair. Saboda kowane sabo to ana kiransa zalunci. To yana daga cikin mafi kyamar nau'ukan zalunci shine abin da Ahlul kitabi suka yi na zalunci game da Annabi Isa. Yana daga cikin mafi munin zalunci, suka ce masa ɗan Allah, suka zalunci Ubangiji, suka ce masa ɗayan uku ne, Allah ɗaya, wato ɗaya ne cikin uku, shi ma Allah ne. Wasu kuma suka ce masa ɗan zina ne. To kaga wannan shine mafi munin zalunci da suka danganta wa wannan annabi na Allah. Shi yasa suka cancanci hushin Allah, suka cancanci azabar Allah. Amma muminai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Isa, to Allah zai sakanka musu ladansu a duniya da lahira, zai lulluɓe su da rahamarsa da yardarsa da soyayyarsa a ranar gobe kiyama, ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya sa mu da cikin su.
A nan za mu tsaya saboda lokaci. A taƙaice Allah ya ce fa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum azaban shadida, zan yi musu azaba, azaba mai tsanani, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mataimaka. Wa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyukan kirki, fa yuwaffihim ujurahum, to Allah zai sakanka musu ladaddakin su. Wallahu la yuhibbu zalimin, shi kuma Allah baya son azzalumai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.